Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana so zai mallake budurwarsa saboda waƴansu dalilai nasa. To albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana son budurwar nan tasa, amma ita budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Da zai je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi zuwa. Ko da zai kira ta a waya ma sai tana ƙin ɗaga kiransa. Shi kuma ya rasa yanda zai yi, kuma yana son wannan budurwar. To yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da ra'ayinta ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Sai dai in namiji saurayi bai yi shi akan budurwarsa ba, amma duk saurayin da ya yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa to zai mallake ta, za ta so shi insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah auren wannan budurwar zai yi, yana son budurwar amma ita budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi zuwa, ko kuma idan ya kira ta a waya sai tana ƙin ɗaga kiransa, ko idan ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta share shi. Shi kuma ya rasa yanda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka ta yanda in ya yi amfani da wannan sirri to zai mallake budurwarsa don ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma saurayi ne kana soyayya da budurwarka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka wani abu ya zo ya nuna mata yana son ta, gabaki ɗaya sai ta karkata kan wancan, kai kuma take neman rabuwa da kai. To insha Allah in har ka yi amfani da wannan sirri to za ta dawo gare ka, za ta rabu da wancan insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi bai yi shi kamar yadda muka faɗa ba. Shi wannan sirrin mallakar idan namiji saurayi yana so zai amfani da shi akan budurwarsa, to da farko mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, zai samo alƙalami.
Kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, to kai ma haka za ka rubuta. Yauwa, to za ka ga an buɗe mi'ara. To za kai ma za ka buɗe mi'aran nan, za ka saka sunanka a sama, za ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Bayan ka naɗe ta ta zama layan nan, to za ka ajiye layan nan, za ka bari sai ƙarfe 2n dare ya yi. Idan ƙarfe 2n daren nan ya yi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan, to sai ka zo sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama, sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi Rabbana sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridi Yasin wal Qur'anil Hakim. Da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka ma budurwarka wance, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To mutum kullum zai yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim ɗin ne kullum 3000 tsawon kwana 10. A rana ta 11 za ka samo kaji manya guda huɗu farare, sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To wallahi za ka ga yanda za ta so ka, 'yan uwa, in sha Allah.